Masu kallon mu, barkanmu da saduwa cikin labaran matashiya. Ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin binciken gwaggon birin da ya laƙume miliyan 6,800,000. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihohin Arewa da haɗin gwiwar gwamnoninsu. Haka zalika za ku ji cewa ɗauke wutar lantarki ya haddasa cunkoson ababen hawa a gidajen mai a tsakanin ƙasashe uku. Kanin labaran kenan. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Aisa. A yau muna 14 ga watan Shawwal 1440, wanda ya daidai da 17 ga watan Yuni 2019. Gwamnatin Kano ta fitar da sabon tsari. Gwamnatin Kano ta fitar da sabon tsarin kafa hukumar harkokin addini don magance matsalar da ake fuskanta. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne a lokacin da ake gudanar da addu'a ta musamman a gidan gwamnatin Kano. Addu'an dai an yi shi ne da nufin Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da kuma samun dawwammamen zaman lafiya a jihar. A cikin sanarwar da sakataren yaɗa labarai Abba Anwar ya fitar, inda ya ce hukumar za ta riƙa kula da ƙa'idojin raba zakka da kuma hukumar sanya da kuma za ta dinga sanya idanu akan hukumar Hisba da hukumar shari'a da ma hukumar zakka da hubusi. Wannan zai biyo baya domin inganta zaman lafiya tsakanin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. A wani ci gaban labarin, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya umarci hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ta gudanar da bincike kan wani rahoto da ake cewa wani gwaggon biri ya lashe ya laƙume kan wani bincike da aka ce. A wani ci gaban labarin kuwa, gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya umarci hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da ta gudanar da bincike kan wani rahoto da ake cewa wani gwaggon biri ya haɗiye aƙalla naira miliyan 6,800,000. Gwaggon birin ya laƙume ana zargin gwaggon birin ya laƙume kuɗin ne a gidan ajiye namomin daji da ke nan jihar Kano. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnatin Kano ya fitar, ya bayyana cewa Ganduje ya umarci hukumar da ta gaggauta wannan bincike akan al'amarin. Kuɗin dai sun yi ɓatan dabo ne a gidan ajiye namun daji da ke nan Kano, wato gidan zoo, inda ake tsaka da gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah, kuma aka alaƙanta gwaggon birin da laƙume maƙudan kuɗaɗen. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana aiki da gwamnonin jihohin Arewa don magance matsalar fashi da kuma garkuwa da mutane. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan, inda ya ce Muhammadu Buhari ya yi kakkausan kira ga hukumomin tsaron ƙasa da ta jihohi da su tabbatar sun yi tsari mai dogon zango da zai kawo ƙarshen matsalar a kan lokaci. Wannan jawabi ya biyo bayan harin da aka kai a baya-bayan nan wanda ya janyo kisan mutane 33 a Tungar Kafau da Gidan Wawa, duk a ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. A cewarsa sun shirya tsaf wajen kawo ƙarshen lamarin da haɗin gwiwar al'ummar jihohi baki ɗaya. Nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta shirya tsaf don magance matsalar ɓarayin mashina da masu fashi a faɗin jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar DSP Kamal Datti Abubakar ne ya bayyana hakan a lokacin da aka yi holan waɗanda ake zargi kan aikata laifuka daban-daban, ciki har da ɓarayin mashina. Jihar Bauchi dai tana fama da matsalar ɓarayin mashina wanda suka ƙware sosai, musamman a ƙwaryar jihar. DSP Datti ya ƙara da cewa sun samu nasarar cafke ɓarayin mashinan daban-daban a jihar wanda za su gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallon mu, kuna sauraron labaran matashiya ne. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo a www.matashiya.com ko kuma a shafinmu na Facebook da mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya kiran mu ko aiko mana saƙonni ta lambar waya 08096399266.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Yanzu labaran zai ɗora. Al'ummar ƙasar Argentina da Uruguay da kuma Paraguay sun fuskanci matsanancin duhu sakamakon katsewar wutar lantarki. Sai dai hukumomin ƙasashen sun ce al'amarin ya zo ne da bazata. Ba su yi tsammanin hakan za ta faru ba. Katsewar wutar ya janyo dogayen layuka a gidajen mai, yayin da 'yan kasuwa da sauran wasu masu harkokin a sassan ƙasashen suka tashi kan lokaci ba yadda suka saba ba. Daga ƙasar Sudan kuwa, babban mai shigar da ƙara a ƙasar Sudan, Alwalid Sayyid Ahmad, ya ce akwai yiwuwar gurfanar da tsohon shugaban ƙasa Umar al-Bashir gaban kotu. Ana zargin Umar al-Bashir ne kan ta'addanci da kuma kisan ƙare dangi. Alwalid ya bayyana hakan ne ga manema labarai a birnin Khartoum bayan kammala ganawa da ya yi da shugaban mulkin soja na ƙasar. Ya ƙara da cewa ba wai Albashir kawai za a gurfanar a gaban kotu ba, har da muƙarraban gwamnatinsa aƙalla mutane 40 wanda za su fuskanci laifuka da ake zargin su da alaƙa da cin hanci da kuma rashawa. Labaran da muke samu yanzu, akalla mutane 20 ne suka rasa ransu, ciki har da ɗan sanda, a wani harin bom da aka kai wani gidan kallon bal da ke unguwar Mandarari a ƙaramar hukumar Konduga da ke jihar Borno. Shaidun da suka ga lamarin sun bayyana cewa maharan mata ne guda biyu sai namiji guda ɗaya. Sai dai akwai mace guda ɗaya da ta gaza kai harin, nan take aka kama ta aka kuma miƙa ta ga hannun sojoji. Sai dai 'yan sanda da sojoji har yanzu ba su magantu ba kan lamarin, amma jami'an agajin gaggawa ta NEMA sun tabbatar da faruwar lamarin. Daga ɓangaren wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan Najeriya wato Super Falcons suna cikin tsaka mai wuya wajen zuwa zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta mata. Ƙungiyar za ta iya tsallakewa zuwa zagaye na biyu a gasar idan ta samu nasara a kan 'yan wasan ƙasar Faransa a wasan da za su buga a nan gaba. 'Yan wasan na Najeriya sun samu rashin nasara ne a hannun ƙasar Norway da ci 3-0, a yayin da ta samu nasara a wasa na biyu wanda suka lallasa ƙasar Koriya ta Kudu da ci 2-0. Yanzu haka dai Najeriya tana fatan Koriya ta samu nasara a kan Norway, inda hakan zai ba wa Najeriya ƙwarin gwiwar tsallakewa. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga muhimman bitan labaran da kuka ga kuka ji. Kun ji cewa gwamnan jihar Kano ya ba da umarnin bincikar gwaggon birin da ya laƙume miliyan 6,800,000. Haka zalika kun ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihohi tare da haɗin gwiwar gwamnoninsu. Kun ji cewa ɗauke wutar lantarki ya haddasa cunkoson ababen hawa a tsakanin ƙasashen guda uku. Ƙarshen labaran kenan, madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai jami'an da suka taimakawa don ganin wannan Labarin ya kawo gare ku. Ni da na karanta, Ahmad Haisam, nake cewa kasance da mujallar Matashiya.